Who is the Loved One? Allah. Who is Ar-Rahman? Allah. Who is Al-Mannan? La ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Muhammad is the messenger. To Allah is our return. La ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Muhammad is the messenger. To Allah is our return. La ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Yan uwa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ina muku lale marhabin da ziyarata da kuka yi gidana da ke anan Gusau, jihar Zamfara. Ina roƙo Allah subhanahu ta'ala ya sanya albarka ga wannan ziyara taku da kuma al'ummar mu baki ɗaya.
Amin, muna godiya. Dama mun ziyarce ka ne mu ɗan yi masu tambayoyi akan nasarar da aka samu akan tsaro, kuma me ka hanga ko kuma me za ka ce akai. Duk da mutane sun ce an samu bambancin gwamnati cikin kwana 30 zuwa 50 an samu wadatar tsaro sosai.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kamar yadda ni faɗa, a nan Gusau nake zaune, nan gidana, a matsayina na sunana Ibrahim Wakkala Muhammad, wanda na yi zama mataimakin gwamnan jihar Zamfara tsawon shekara 8. A yanzu kuma muna tare da sabon gwamna, Alhaji Muhammadu Bello Matawallen Maradun. Alhamdulillahi, za mu iya cewar mu Zamfara ta yi suna a can baya da aminci da zaman lafiya da kwanciyar hankali da haɗin kai. Kuma sai aka yi wani lokaci da kuma ta yi suna da rikici, rigima, faɗace-faɗace, kashe-kashe cikin dazuzzuka, satar shanu, fashin mutane, ko in ce satar mutane don neman kuɗin fansa da sauran wasu abubuwa masu kama da irin wannan. Amma alhamdulillahi, shawarwarin da muke ta bayarwa a can baya lokacin ina mataimakin gwamna, mun yi iyakar ƙoƙarin mu a ganin cewa an samu zaman lafiya. Amma matsaloli nan da can da ba a rasa samu ba, kuma abun ya yamuce. Alhamdulillahi, shawarwarin da muke ba wannan sabon gwamna Matawallen Maradun, yana zuwa, shine alkawalin da muka yi da shi, muna mara masa baya, muna tare da shi akan cewa farko ya yi iyakar yinsa ganin cewar an samu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Tun ranar da aka rantsar da shi, ya mai da hankali kan ganin cewar abun nan na tsaro yana buƙatar gwamna da zai zo ya zauna, ya sa ido ga abun nan, a yi abun tare da shi, ko yana buƙatar tsarin gwamnati da za a yi amfani da ƙarhi da hikima, ba wai ƙarhi kawai ba. Saboda haka amfani da wannan hikima na kira ga cewa a zo a yi sasanci, a tattauna, a gano ina ne matsaloli suke. Sai ga shi abinda muke gani 'yan kwanakin nan, cikin wata ɗai kawai, gashi muna ganin wani canji sosai. Ga yanzu ƙauyukanmu gashi ana kai kawo tsakiyar dare da koyaushe, motoci, ba mu jin cewa an saci mutane. Haka kuma hare-hare da muke ji da can ana kaiwa a ƙauyuka, mun ji duk abun ya kwanta. Sannan su kansu waɗannan 'yan ta'adda da ke cikin daji suna ta ba da mutanen da a hannayensu suka sata suka aje hannunsu. Yanzu ana magana sun ba da da mutum 200, ana samun fahimtar juna. 'Yan sa kai da 'yan bangar Fulani su ma gashi yanzu ana haɗuwa ana tattaunawa a kai, kuma jami'an tsaro sun ba da haɗin kai ga baki ɗai. Wannan ya nuna cewar duk abin da zaman lahiya da kwanciyar hankali tattauna bai yi ba, to ƙarfi da buɗe ido ba zai yi shi ba.
Ya kuma akwai maganar abin da ake ciki yanzu, su wace hanya ce ba ita gwamnati tare da taimakon Ubangiji take gani idan ta karkata wannan shirin zai dawwama a koma zaman lafiya kamar inda ka faɗa ɗazu? Akwai mahanga guda uku wataƙila da mutane suke hangowa. Ta farko ita ce mafi ƙarfi wajen zan yi magana a kanta. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa al-hikmatu dalatul mu'mini aina ma wajidaha akhadha. A ita hikima wani abun ɓata ne na mumini da ya ɓata, duk da ya ga abun sai ɗauka wannan nasa. To ba mu sani ba ko a ciki za ku yi amfani da ra'ayoyin mutane ku ji ta hanyar da ya kamata wanda wannan shiri in an bi shi zai tabbata har zuwa kwanar da Allah Ubangiji ya hukuncin sa kan kowane bawansa. Wannan ita ce tambayar da za a yi. Ayyakum.
Wato idan ana magana akan zaman lahiyan nan da kwanciyar hankali, aka dibi kuma tashin hankalin da ake ciki da kuma al'amarin duniya da ke kai da kawo, babu abin da ke tabbata babu zaman lafiya. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kaddamar da zaman lafiya da kwanciyar hankali akan tauhidi ma da kalmar shahada, saboda sai an samu zaman lafiya da kwanciyar hankali sannan za ka ga komai ya tafi daidai. Lokacin da tashin hankali yake cikin tashin hankali, ba a samun damar hatta a yi sallah ko a yi wa'azi ko a yi wani abu mai kama da irin wannan. Mun shiga cikin irin wannan damuwar ƙwarai da gaske a can baya. Saboda haka muna godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ba mu hikimar cewa ana iya tattaunawa. Abin da ni sani game da waɗannan abubuwan da suka faru a baya da rikice-rikicen da aka yi, da lokacin da kuma ni jagoranci yin sulhu ɗin, abun da ni gani ya ƙara tabbatar man da cewar abubuwan nan ana buƙatar a zo a tattauna. Za a iya jawo hankalin kowa. Idan ana tattaunawa, za a samu zaman lahiya a ƙarshe, kuma za a warware wannan abun ba tare da wani kashe-kashe ba. Saboda dajin nan can kunsurmin daji ba abu ne mai sauƙi ka ce jami'an tsaro suna iya shiga shi ba, amma waɗannan mutane su suka san dajin nan, suke iya kutsawa cikin shi. Sannan abubuwan nan da ka saurare su ka ji su, za ka ji cewa eh, abun ya kasu kashe-kashe. Akwai waɗanda yake maɓannata ne, criminals ne, barayi, sun jawo ta'addanci sun zo sun kawo. Akwai waɗanda yake ya kasance cewar ƙabilanci ne, an taɓa wani nashi, bari shi ma sai ya rama. Akwai wanda yake kuma ramuwa ce, an kashe ɗanai ko an kashe ubanai ko an kashe mata ko an kashe mijinta. Duk waɗannan abubuwan da sun ka tattaru sosai, wannan abun ya samar da wani haɗin gwiwa da ba wani haɗin gwiwa ba ne illai na ta'addanci da faɗace-faɗace a tsakanin juna. Amma da an zo an zauna an ka tattauna, za ka isko cewa da hillanin nan da a cikin daji, da bare-barin da a cikin daji, da Hausawan da a cikin birni, da 'yan sa-kai da 'yan banga, kowa ya gaji da wannan ɓanna da ake yi, kowa ya gaji da wannan zubar da jini da aka yi. Sadaka ashe idan aka jawo su aka tattauna da su, za a ji kai wannan me yasa kake irin wannan, ga dalili na, wannan ga dalili na, kai wannan, to kowa ya tuba. Idan aka tuba aka dawo, sai a samu tsarin da za a irin tarbiyyantar da su, rehabilitating nasu wanda sun ka shiga cikin irin wannan ɓannar. Ana nuna musu ga muhimmancin zamantakewa ta ƙwarai, ga muhimmancin yahiya da juna. A jawo malamai su zo su yi wa'azuzzuka, a jawo hakimai, sarakuna, uwayen ƙasa, duk su zo a shigo ciki a yi alƙawulla na zaman lafiya da kwanciyar hankali. Kowa ya shiga cikin kowa, a shiga kasuwa, a shiga masallatai, a hito juma'a, a bukukuwa tare. In Allah ya sai aka yi wannan, za ka isko cewa an samu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Daga nan ne gwamnati sai ta shigo wajen tallafa musu, tallafa musu na cewa yanzu wani za ka isko gidanai yana da abun hawa, mota ko wani abu, an zo an anshe an ƙone. Wani yana da dukiya ta an ƙone ta, wani yana da shanu ne an sace su, wani ya yi hasarar dukiya ta an anshe ta. Gwamnati a nan sai ta zo ta gaya za ta tallafa ma kowa. Na ga irin wannan akwai da dama waɗanda ke na ɗan riƙa irin tallafa musu a wancan lokacin da ana wannan sulhun, kuma wallahi abin ya yi tasiri, ya yi amfani ƙwarai da gaske ga irin wannan. Sannan sai a shigo cikin marhalar ya za a yi wanda adda makami ya bayar da shi, saboda bai kamata ya riƙa shi ba. Saboda na daɗe ina cewa ba makami ake tsoro ba, wanda ya riƙe makami aka tsoro. Yau makami bai ɗaukar kan shi ya halba, yau bindiga ba ta ya halba kanta, sai wani ya ɗauke ta ya halbe ta. Ashe yanzu muna tare da 'yan sanda da sojoji cikin gari da bisa hanya, amma ba mu jin tsoron su. In ma mun gan sai mu ji natsuwa, alhali suna da bindigogi. Saboda mi? Saboda muna ganin kariyan mu suke yi. Amma yau gidajenmu ko gonakinmu ko bisa titunanmu, da mun ga 'yan bindiga daɗi da bindigogi, kowa hankalin shi tashi zai yi. Saboda mi? Saboda suna son su halbe mu ne. Ashe kenan ba bindiga ake tsoro ba, wanda ya riƙa bindiga ake tsoro. Idan shi wanda ya riƙa bindiga zuciyar shi ta gyaru, aka jawo hankali ne zama na ƙwarai, to da kanshi zai gano bindiga ba ta da amfani gare, zai zo ya bayar da ita domin ya zauna lahiya. To da wannan suka isko kowa an koma tare, yan uwan juna, ana auratayya tare. Yanzu ƙasar nan tamu ta Zamfara, ina faɗi ko da yaushe abu uku. Na farko, babu gidan da zaka isko ko wani wanda zaka isko ɗan asalin Zamfara wanda ke bai da hulɗa, in Bahaushe ne da Hillani, in Bahillace ne da Hausawa. Ashe kenan akwai yan uwantaka tsakanin juna. Abu na biyu kuma, Da yawa hillanin nan da ake cewa cikin daji sun riƙa bindigogi, wallahi da dama daga cikin su ko hillanci ba su iya ba. In ka yi musu magana da hillanci ba su ma iya ta ba, sai dai su yi da Hausa. Sannan uku, ba hilla ne ɗaya ba ne, akwai Hausawa cikinsu, akwai bare bari cikinsu, akwai da mai kama da irin wannan. Ashe duk wannan abu cakuɗe ɗaya ne ya ce wanda yake in aka kwantar da hankali, aka bi hikimomi, za a gyara wannan abu da ikon Allah cikin nasara, cikin jin daɗi, cikin walwala. Sai dai kamar yadda nake cewa, bayan an san makaman ko kuma lokacin an san makaman ko lokacin ake wannan sulhu, ba abu ne da za a fito ana faɗa mutane ba, amma akwai buƙatar a gano dukka waɗannan da suka riƙe bindiga babu ɗayansu wanda ke ƙera bindiga. Kuma ba wai zan hora ba, za ka iya cewa duk Najeriya ba mu da wani wuri da ake ƙera AK-47 ko bullet ɗinta. Dole kenan akwai wasu masu kawo musu, akwai masu sayan musu da su. Wanda ake cewa ƙauyawa ne, 'yan daji ne, ba su iya rubutu da karatu ba, ina sun ka samo waɗannan bindigogi AK-47? Ina suke samo bullet bullet? In sun anshi kuɗi ɗin, ina suke kai su? Ina suka sanya da za a aje su a bankuna? Ya wake kai masu kati na network na MTN, Etisalat ko mobile ko wani abu da suke da unhwani da su? Duk waɗannan abubuwa ne, ashe akwai waɗansu waɗanda a tare da su. Saboda haka cikin hikima za a iya gano su ma waɗannan, a zauna da su, ku tuba domin zaman lahiya ake so. In ba su tuba, a sai da za a ɗauka mataki a kansu. To duk wannan aiki idan gwamnati ta yi shi, bi iznillahi ta'ala za a samu zaman lahiya. Sannan babban abu shine yawan addu'a. Da addu'a ake kai ƙarshen komi in Allah ya yarda. Na daɗe ina addu'a da cewa duk wani mai hannu cikin wannan abu, Allah ya isa muna gare shi, Allah kuma ya tona asirinsa. Kuma muna godiya ga Allah, irin wannan abu gashi nan yanzu Allah ta'ala yana ta karɓa addu'o'inmu, yana tafi kai da gaskiya, kuma yana ƙara kariyar abubuwan, ana ƙara fahimtar juna don a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Alhamdulillah.
Masha Allah, mun samu jawabi kenan daga Honorable Malam Wakala. Na godiya, Allah saka da alkhairi.
Ibrahim Wakala Muhammad.
Ibrahim Muhammad Wakala, muje muje.
Akwai abin da ya rage, ya Excellency sir.
Na'am.
Duk masarautar da muka je, kowane sarki yana miƙa godiyarsa ta musamman ga wannan gwamnati. Bayan yawa godiya ga Allah, ya kuma yawa miƙa godiyarsa ga wannan gwamnati matuƙar miƙawa. To kuma sai gashi abin ya tarar da gida ne, ko ku ne gwamnati. Ya kamata a kuma gashi da kai muke hira. Saboda me duk da haka a ƙoƙarta, kuma la yashkurun nasa
La yashkurullah.
Saboda to wannan muna son ko muna so duniya ta ji daga bakinka irin godiya da ya kamata ka yi wa kanka, ba dan yaban kai ba. Saboda wannan dalilin hadisi da na faɗa. Don mun saba duk ana yin godiya.
So abin da zan iya cewa game da ita wannan gwamnati ta Muhammadu Bello Matawalle Maradun, gaskiya ina jinjina mashi kuma ina ƙare mishi addu'a. Allah ya sani cikin sujadata, cikin zamana, cikin addu'o'ina ina mashi addu'a Allah ya bashi ikon cin nasara a samu zaman lafiya nan da kwanciyar hankali. Sani na da Bello Matawalle mutum ne mai jajircewa, abokina ne wanda muka tashi tare, muka tsaya tare, muka yi kwamishinoni tare, muka fara siyasa tare, kuma har yanzu muke siyasa tare. Saboda haka gaskiya duk abin da zai ƙarfafa mashi ya ga ya samu cin nasara ga wannan aiki na ganin an samu zaman lafiya da kwanciyar hankali, zan mara mashi baya, zan tsaya tare da shi, zan ƙarfafa mashi, kuma zan tabbatar da ya samu nasara in Allah ya yarda. Samu a ceci rayuwar al'umma ba abin da fita daɗi. Ina faɗi ma mutane, na yi mataimakin gwamna shekara 8, amma akwai abun daga rayuwata na ji daɗin shi, daɗin da ban taɓa jin irinsa ba. Kuma nike fatar Allah subhanahu ta'ala ya karɓe shi gare ni har a gaban Allah na tashin kiyama. Shine ranar da cikin wannan sulhu da ake yi wannan lokaci ina mataimakin gwamna, ni ceto mutum 42 daga hannun waɗanda za su kashe su cikin sulhu da kwanciyar hankali, har aka kawo min su gida lami lahiya. Ni gansu suna jin daɗi, suna runguma ta, suna murna, suna kuka don jin daɗi, 'yan uwansu na jin daɗi. Ni ce ina fatar albarkacin ceton rayuwar ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ceci tawa, ya kare ni daga sharrin duk mai mani sharri. To tun wannan lokaci kuma nake ganin nasara da wannan addu'a da nan ma Allah subhanahu wa ta'ala.
Muna godiya, Allah sai saka da alkhairi.
Na gode ne.
Sai muna godiya.
Na gode ƙwarai. Ya saka alkhairi.
So bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Abubakar Muhammad Dauran Justice, Mai ba gwamnan shawara akan sha'anin tsaro na jihar Zamfara. To alhamdulillahi, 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 al'ummar jihar Zamfara sai dai mu ƙara godiya ga Allah subhanahu ta'ala da ya ba mu gwarzon haziki, wato haziƙin gwamna Dr. Bello Matawallen Maradun. Domin alhamdulillah al'ummar jihar Zamfara sun ta kira, sun ta addu'o'i, sun ta kunutu, sun ta komai a cikin addinin Musulunci domin su ga sun samu canji a jihar Zamfara. To alhamdulillahi mun samu canji ƙwarai da gaske, kuma bisa addu'a da al'ummar jihar Zamfara suke yi suka samu wato a canji wanda ya kawo musu canjin gwamnati na Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun. So alhamdulillahi da hawansa a matsayin gwamnan jihar Zamfara, Allah subhanahu ta'ala ya taimake shi ya yi kalamai waɗanda suka soci zuciyar al'ummar jihar Zamfara. Domin al'ummar jihar Zamfara jinsi biyu ne, su ne Hausa Fulani da muke da su a wannan jiha tamu. A wanda ya kasance kun sani sha'anin jihar Zamfara babu abun da ya dame ta in ba a matsalar tsaro ba, wanda shine a wancan tsohon gwamnati ta Abdulaziz Yari ake dinga kashe mutane, tun ana kashe mutum 50, 100, 20, 30, 10, 15, 8, ko yaushe tun shekara 7 da suka wuce babu rana za a waye gari a jihar nan a wancan lokaci ba a kashe al'umma a wannan jiha tamu ba. Babu local government wadda ba a ta, babu ƙauye ko ward wanda ba a shiga ba wanda aka kashe al'umma a wannan jiha tamu ta jihar Zamfara. To alhamdulillah ka wannan bawan Allah da Dr. Bello Matawallen Maradun, Allah subhanahu wataala ya taimake mu yayi wa'annan kalamai wanda suka so zuciya al'ummar jihar Zamfara na cewa kowa da kowa ya zo a haɗa kai domin a yi wannan mulki tare. Sannan kuma yana kira da duk wani mai makami da duk wani wanda yake da niyyar yin wani ta'addanci da ya aje a zo a haɗa kai tsakanin Fulani da Hausawa. Wanda akan haka ne mu ma aka ɗauko mu a matsayin mu ba da shawara akan sha'anin tsaro. Dama sha'anin tsaro aikin mu ne. Na farko dai ni tsohon jami'in tsaro ne wanda yake na shekara 25 ina aiki da hukumar 'yan sanda ta Najeriya. So alhamdulillahi kuma na yi mataimakin karamar hukuma na local government ta Zurmi, sannan na yi kuma director general a security division duk dai a cikin wannan jiha ta mu ta Zamfara. So alhamdulillahi muna da masaniya da duk abubuwan da suke faruwa a wannan jiha, duk abubuwan da ke gudana muna biye da shi. A wancan gwamnatin ma mai ƙoƙarin ba da shawara, domin ni kaina na samu mai girma gwamna domin in ba shawara, wancan tsohon gwamna wato Abdulaziz Yari, domin in ba shawara ta hanyar da za a bi don a kai ƙarshen wannan matsala ta tsaro a jihar Zamfara. To amma da yake rashin kulawa, bai damu da sauraron maganar mutane ba, abubuwan suka zo duk suka taɓarɓare, muka shiga wani hali a cikin jihar Zamfara. To wannan lokaci kuma shi wannan bawan Allah mutum ne mai karɓar wato a shawara, kuma mutum ne wanda in ka kira shi ta waya idan ma bai gani ba daga baya ya gani, so insha Allahu Dr. Bello Matawalle zai kira ka ta waya domin ya ji me yake faruwa. Kuma duk shawarar da ka ɗora shi a kansa zai tsaya auna ya duba ya gani shi shawarar nan ta yi daidai da abin da yake buƙata ko ta yi daidai da al'ummar jihar Zamfara, to zai ɗauke ta kuma ya ɗauke ta da muhimmanci. Mu ga cewa lalle ya dace mu matsayin mu in jihar Zamfara mu ba da goyon baya a wannan gwamnati wanda muka yi, kuma alhamdulillah mun samu nasara. Domin a haka ɗin da muke ciki na ganin cewa a yi sulhu a kan kashe-kashen da ake tsakaninmu da Fulani. Dukkanmu yan uwan juna ne, muna zama tare da su rugga guda, gida guda, mu yi auratayya tsakaninmu da su. Aka waye gari aka haɗa mu, aka zo muka zo ba mu san junanmu, har mutanen nan suka yi fushi suka koma cikin dazuka suka ɓoye. Da ƙarshe ma dai an samu wani tsohon kwamishina wanda ya wata magana wadda ta kawo ƙara tashin hankali a cikin wannan jiha ƙwarai da gaske, wanda har suka nuna cewa to su yanzu za su san matakin za su ɗauka akan jihar Zamfara, duk da jihar su ce, da haka ba za su daina wannan ta'addanci ba. To akan wannan matsaloli suka dinga shiga. To alhamdulillah shigo wannan gwamnati ta Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun MON ya samu bayanai masu kyau wanda suka so samu al'umma zuciya cewa bai yarda da cewa Fulani da Hausawa ba ana faɗa. Aka zo aka daidaita, aka tsara, muka yi tsari mai kyau tare da kwamishinan 'yan sanda na jihar Zamfara wato Usman Nagogo, wanda da shi ne yana Abuja, ganin cewa ya taɓa aiki na matsayi yana mataimakin kwamishinan 'yan sanda, ya san abin da jihar nan take ciki a wancan lokaci. An fara wannan tsari da shi, ya ga abin babu gaskiya a ciki, shi kan sai nemi transfer ya koma. To alhamdulillah yana samun commissioner of police, muka ga cewa kuma an kafa gwamnati mai adalci wadda ta taimaki al'ummar jihar Zamfara, muka dawo da shi a wannan jiha domin mu yi aiki tare da shi. So a haka kuma duk da haka bata kare ba, sai da wa'annan Fulanin da suke wannan, wani ya ce shi an kashe mai mahaifi, an ƙone mashi rugga, an kore mashi shanu, an kashe mai ɗa, amma duk da haka nan shi ba zai yi ƙasar gwiwa ba bisa ga wannan kira na mai girma gwamnan Matawallen Maradun.
Akan haka nan suka yi shawara, suka yi tunanin cewa ya kamata su dawo su yi makansu kiyamul laili, bindigogin da a hannunsu ma su dawo da su. Wanda an dawo da wannan bindigogi an miƙa mai girma gwamna, shi ma miƙa mu kwamishinan 'yan sanda na jihar Zamfara. Duk ci gaban da muke samu ne a wannan jiha ta ƙarƙashin wannan jagoranci nashi. Duk da haka abubuwan nan ba su tsaya nan ba. Yanzu haka bayanin da nake maka cewa gwargwado alhamdulillah tsarin da su kansu Fulanin din suka yi cewa idan suka bincika kowane zone, kowane yanki inda duk suka san an aje mutum wanda ya kasance wanda aka garkuwa da shi ne, domin duka wanda aka garkuwa da su daga mai wata 6, wata 4, wata 5, wata 3, haka muka ceto wa'annan mutane. Idan ka ga su wala za ka tausaya musu. Amma a haka cikin iyayen Allah da muka zo da su, mai girma gwamna yasa aka kai su a wani gida tsaftatacce inda za a duba lafiyar su tare da likitoci, a yi masu aski, su yi wanka, a canza masu sutura, a ba su abinci mai kyau, kuma koyaushe ana kula da su har ranar da iyayen uwan suka zo bayan sanarwar da ake yi, sannan a hannun tasu ga yan uwansu a cikin ƙoshin lafiya. Wannan ba ƙaramin aiki ne ba ne, kuma Allah ya taimake mu a wannan jiha. Yanzu sama da kwana 50 da mulkin Dr. Bello Matawallen Maradun, Allah ya kawo al'ummar jihar Zamfara sauƙi. Da waya ka ji an kashe mutane, da waya ka ji an ɗauki mutum, da waya ka ji an saci shanun mutane. So shi yasa nake cewa al'ummar jihar Zamfara sai dai ku ƙara hankuri. Na imani da cewa insha Allah ƙarƙashin jagoranci Dr. Bello Matawallen Maradun, da izinin Allah a jihar Zamfara za ta samu zaman lafiya. Kun gani, kun fara gani, kun ga abubuwan da ake gudanarwa, kun ga ayyukan da muke yi, babu dare babu rana, bacci wanga na awa 5 ba ma yi, domin mi muna son mu ga cewa tabbas jihar Zamfara ta samu zaman lafiya. To ina roƙon Allah subhanahu ta'ala ya taimake mu a ci gaba da addu'a kamar yadda ake addu'a Allah ya kawo canjin gwamnati, a ci gaba da addu'a a wannan bawan Allah addu'a shi Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, mu ma mu amfana da wannan addu'a. A ci gaba da addu'a a jihar Zamfara, domin jihar Zamfara kowa ya santa jiha ce ta shari'ar musulunci. Dr. Bello Muhammad Matawalle yana ɗaya daga cikin wanda suka asasa a shari'ar musulunci a jihar Zamfara. Ina fatan insha Allah bayan wannan abu ya ƙare, a shari'ar musulunci ta biyo baya, a ci gaba da ita domin abubuwan jihar Zamfara su dawo yadda suka kamar yadda aka santa. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Auzubillahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana mai martaba Emir Birnin Magaji, sarki na 14, Emir na huɗu, Alhaji Hussaini Mari Usman Dan Ali, Emir Birnin Magaji. Muna godiya ga Allah kuma muna godiya ga wannan sabon gwamnati da muka samu, domin wannan nasara da muka samu ta ta'allaka ga shi wannan canjin gwamnati da Allah kawo muna na wannan zarumin gwamna mai hangen nesa, mai tunani, wanda ya san abin da yake, mai ilimi, gogagge, wayayye. Kuma mu ba shi shawara ya jajirce wannan hanya da ya ɗauko, insha Allahu za a yi nasara gare ta, domin mun ga alamu. Bisa ga wannan kwamiti da ya naɗa mai ƙarfi na ƙarƙashin shugabancin shi kwamishinan 'yan sanda da kuma shi shugaban chairman na Miyetti Allah na ƙasa Arɗon Zuru, da shi mai ba da shawara Justice Abubakar Dauran. To haƙiƙa muna yaba musu, ya zaƙalo haziƙai waɗanda yake insha Allah ga wannan aiki da suka yi sun jajirce, kuma insha Allah na tabbatar za su samu nasara. Sun zanna a ƙaramar hukuma ta Anka, suka zo ita ƙaramar hukuma ta Birnin Magaji, ita ce ta biyu da muka zanna, aka zama ko ina tsakanin Fulani da Hausawa, dama duk abu guda muke, wuri guda muke. Aka zanna ba tsari ya bincike wani abu da ya kaje to a da ya zauna domin a samu yadda za a yi a kai ƙarshen wannan abubuwa wanda ke muka zanna da su, kuma alhamdulillah kowa fahimci juna. Wanda yake ina kira ga wannan gwamnati ta da ba wannan a dawo da wannan security meeting wanda ake yi ƙarƙashin su ciyamomi da sarakuna da hakimai, domin ta nan ne za a samu labarin ƙasa. So ko kwamitin da suka zo nan na ba su shawara cewa to da Allah ne a dawo da wannan security committee, a ƙarfafa mu ciyamomi na ƙananan hukumomi wanda za su zo nan gaba, su tabbatar daga duk wata ana kiran security meeting wanda yake ya ƙunshi shi security committee na ƙunshi 'yan sanda, SS, immigration, jami'an tsaro da uwayen ƙasa da hakimai da wasu stakeholders irin su sarakunan noma. Ta nan ne za a samu labarin tsaro na ƙasa. So ina kira ga gwamnati da Allah ta ba da ƙarfi ga wannan kwamiti na cewa yan an ƙaddamar da ciyamomi su ba da ƙarfi ga wannan kwamiti. Ɓangaren mulki, ɓangaren gudanarwa ne, ɓangaren rabe-raben mukamai, ɓangaren miya ne, a zama to an adalci ne a cikin shari'a da musulunci. So insha Allah in gwamnati ta riƙe wannan, in Allah ya so na tabbatar da insha Allah za a samu nasara kuma za a samu abin da ake so. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sunana Abubakar Atiku.
A can da muna cikin matsaloli na rashin tsaro, sai mun ka samu canjin gwamnati. Shi gwamnan da ya zo, abin da ya fara aiki da shi shiga ƙasa ta zanna lafiya, shina neman kowace emirates ko local government a je a biɗi zama lahiya tare da 'yan ta'adda ko kuma Fulani da a cikin daji suna zuwa su kashe, su ɗoka, sai an ba su kuɗi da ƙona garuruwa. To zakko wannan gwamna ya yi tsaye, ya bi hanyoyi inda za a bi a ci nasarar abubuwan. Yanzu misali gashi Shinkafi, wanda ya zan a kullum ne sai an kashe mutum, sai an ɗauke shi. Haka can wajen irin su Ɗan Sadau, haka irin wajen su Anka, balle garin su Maradun. To yanzu bisa ƙoƙarinsa na a zo a yi sulhu, to abubuwan ana cewa an samu sa'a ko an fara samun nasara da waɗannan abubuwa suna kwantawa, har su ɓarayin suna bakkar da mutanen da sun ka kama don a ba su kuɗin fansa, suna kawo mana. Kamar ni kaina nan yanzu cire sulhu ko an kawo man 14 na kai ma gwamnati, nan da kwana 2 an kawo man takwas na kai ma gwamnati. Mutanen ma da sun ka kawo mani mutanen Nijar ne su takwas ɗin. Na ce to gashi magana sulhun da muke, muna cikin sulhu da su, sun kawo mani, sun kai su wani ƙauye, sun ce su ta yi wurin basaraken ya ce ya kawo su Zurmi wurina. To ga su an kawo. To sai na buga ma gwamna, sai gwamna ya yi murna ya ce don Allah mai martaba, to ka kawo su Gusau don a gani, saboda irin masu muna iya kayyan mu wasu na kushewa. Mu kan munan sarakuna ba shi ma gwamna, inda muna ɗoka sukar da aka yi mana da sharrin da aka yi mana da cin mutuncin da aka yi mana, da mun ba aikin. To amma in ka taho kana shugaba na gari, ka rance da ƙur'ani za ka tsare rayuwarmu, za ka tsare dukiyarmu, za ka kawo ci gaban ƙasarmu. To yawanci abin da ya sa muka ganin su irin shugabannin na zamani, ka yi rantsuwa kusa ga mutum 500,000 ko 700,000, ƙur'ani musulmi haka da zakkuwa sai ka yi watsi da shi. Zan fara jinjina mu shi wannan gwamna, ƙur'anin nan da ya dafa an ka bashi rata an ka ratsar da shi, to ya fara aiki da shi. Kiran da nika yi mai kuma ya yi koyi da irin su Sardauna. Sardauna yana yan yayi wa'anga, akwai masu ba shi shawara wa'anda ya tashi da su gida ne dare ya yi a wasu ɗaya wani ya yi kira wasu su zanna, ba su ce mai rankai daɗe, har akwai mai ce mai Amadu, in kai haka na Amadu ba ka kyauta ba. To ina kira gare shi ya koyi da Sardauna haka nan. To in yayi haka nan, to ƙasar gaza a zanna lafiya. Ta yaya za kai ka ce ka yi sulhu da mutum ba ku haɗa baki ba ko ba a zanna wuri guda ba? To shi ɓarawon gafa shi za a yi sulhu da shi, dole sai ka haɗa baki da shi, dole kila kuma sai kun sha inuwa guda da shi, ya taho ka haɗi buƙatar kashe haɗi buƙata ta, sannan sulhu ya shiga. To amma sai irin wasu 'yan giya da ba su san harkar mulki ba, an cinto daga jijji an jeho, sai ce mamu ai sarakuna na tare da barayi.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Idris Salisu, shugaban 'yan jaridu a ƙarƙashin ofishin shugaban sakataren gwamnatin jihar Zamfara. A hakika tsarin da gwamnan jihar Zamfara Dr. Bello Matawalle Matawallen Maradun ya kawo wa a wannan jihar Zamfara na neman zaman lafiya, abu ne wanda yake duk ɗan Zamfara ya alfahari da shi. A cire siyasa, a cire komi, hakika babu abin da za a ce sai dai a ta yi addu'a, musamman tsarin da ya kawo na yadda aka tara, aka kiranyo duka kwamandojin duk waɗanda suke na masu kai hare-hare da ɗauke mutane ɗin nan, da kuma yadda aka kira arɗo-arɗo da dukkan da kuma 'yan sa kai, shugabannin 'yan sa kai, aka taru aka zauna aka nemi sulhu, wadda sulhu ai Allah ya kawo sulhu a cikin al'amuransa. To alhamdulillahi, a yanzu maganan nan da muke yi, mutane sun bazu zuwa gonakinsu, suna ta harkar nomansu. To kun ga wannan shine ya nuna tabbacin cewar sasancin da aka ɗora shi a hali yanzu ba irin na baya bane. Alhamdulillah.
To ni zan koma. Sunana Inuwa Iliyasu, wanda aka fi sani da Malam Inuwa. Ina fatan inda na bar jihar nan ta Zamfara nan da shekara 100, inda na bar Zamfara nan haka zan dawo in same ta idan da raina da numfashina. Assalamu.